أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma
20.
20 ga watan 5 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 27 ne yau? 27 ko?
Eh.
27 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na wannan wata Ramadana, muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta nawa? Aya ta 170, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan an ce da su ittabi'u, ku bi ma anzala Allah, abinda Allah ya saukar shine Alqur'ani mai girma. Qalu, sai su ce bal, ba za mu bi abinda Allah ya saukar ba, shine ma'anan wannan bal. Nattabi'u, mu za mu bi ma alfaina alaihi aba'ana, abinda muka riski ubanninmu a kansa na iyaye da kakanu, na bautan gumaka, na bautan gargajiya, na tsari dai ba na Allah ba. Suka ce su abin da suka riski iyayensu a kai shine za su bi, inji Allah. Allah sai ya ce ya Rasulullahi, ka tambaye su, awalau kana aba'uhum, ko da ubannin nasu, uwayen nasu sun kasance la ya'qiluna shay'an, ba sa fahimtan komi na addini, ba su da hankalta na fahimtan addini, ba akan addini suke ba, wala yahtaduna, ko da ba sa kan shiriya, ka tambaye su haka nan za su bi su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah ya ce matsalul ladina kafaru, misalin waɗanda suka kafirta, wato akan wa'azi da ake musu, idan mai wa'azi yana yi ga wanda ya kafirta, ya bujure wa ayoyin Allah, ya bujure wa Alƙur'ani, wato kamathalin ladhi yan'iqu, kamar misalin wanda ke ɗaga murya yana kiran bima la yasma'u, abunda baya ji, wato kamar kai ta kiran kurma, alhali kurma baya jin kiranka. In ji Allah ya kawo wannan misali, ka matsalin ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, wato sai wannan wa'azi da kiran da ake masa ya zama kamar tafi da fito kawai, ya zama wasa shi, domin shi baya ji. Wato kaga mutum kamar yayi aikin banza a wajensa kenan. Haka ba wanda suka kafirta wa Qur'ani, to haka za in ana kiransu, haka makiya Qur'ani suka ke, in ji Allah. Kan mai wa'azin yana ce musu ga abin da Allah ya ce, to kamar yana kiran abin da baya ji ne. Sannan kuma abin ya zama du'a'an wani da'a, tafi da fito kawai, wasan yara. Sai ya ce sun mun bukumun sun mun sun kurumce, ai wato ba za su iya sauraron gaskiya ba. Bukumun sun makance ko kuma sun bebance, ba za su iya faɗan gaskiya ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Umuyun sun makance, fahum su la ya'qiluna, ba za su hankalci Alƙur'anin Allah ba balle su fahimce shi. Sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, imani fa da Alƙur'ani, a fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, imani da Allah, imani da Alƙur'ani, imani da abun da muka saukar, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai imani da littattafan da aka saukar kafin saukar da Alƙur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku yi imani da littafin nan da ya saukar wa manzonsa shine Alqur'ani, manzon kuma shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wato nazzalna anzala ala abdihi wal kitabil ladhi anzala min qablu, kuma ku yi imani da littafin nan da Allah ya saukar a manzanni min qablu, kafin zuwan Alqur'ani. Wannan littattafai gaba ɗaya da Allah ya saukar da su, alif da lam listigraqi kulli kitabin. Ashe kenan Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani irin waɗannan da aka faɗa yanzu, Allah ya ce kulu, ku ci, min tayyibati ma razaqnakum, daga tsarkaka abubuwan da muka azurta ku da shi, in ji Allah. Ga abubuwa daban-daban wanda Allah ya muku na ni'ima, wanda suke halal, wanda yake mai kyawu. Dan adam ne kawai baya cin ƙazantaccen abu. Idan abu ya rube ba zai ci shi ba, in abu ya yi wari ba zai ci shi ba, zai je zubar ne a bola. To sanda ya zubar a bola za ka ga dabbobi su kuma sun samu abinci. Ka ji bambancin mu da dabbobi kenan, yan uwa musulmi. Ashe Allah ya ce kulu, ku ci, min tayyibati ma razaqnakum, daga dartsaka darda da tsarkaka dadadan abin da muka azurta ku, inji Allah subhanahu wataala. Bayan kun ci, washkuru lillahi, ku gode ma Allah, ai wa'buduhu wahiduhu kama amarakum, ku bauta masa, ku kadaita shi kamar yadda ya umurce ku, kar ku hada shi da kowa. Wannan shine godiyan Allah, inji Allah subhanahu wataala. In kuntum, in kun kasance iyahu, Allah kadai ta abuduna kuke bautawa. Ni'iman da ya muku nan, Allah ya ce to ku bauta masa, ku kaɗe masa, in dai kun kasance Allah kuke bauta. Sai ya ce
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
na'am. Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, bayan Allah ya muku dada da tsarkakan abin da za ku ci, gashi nan barjak a bayan ƙasa. Ya ce inna ma kawai lil hasari harrama alaikumul maitata, abin da Allah ya haramta muku a cikin abubuwan nan da ya halatta muku shi, Allah ya ce almaitata mushi, waddama da jini. Jini haramun ne, sawa'un damul masfuhu ne, jinin da aka yanka dabba jinin ya fito aka tara haramun ne, ko jini kowane iri haramun ne a addinin musulunci, ba a cinsa. Allah ce inna ma harrama alaikumul maitata, ni na haramta muku mushe. Ma'anan mushe abin da duk ya mutu ba bismillah shi ake kiransa mushe. Waddama da jini, wa lahmal khinziri da naman alhanzir, aladin gida da na daji, wannan duka Allah ya haramta naman su inda alhanzir ne, alade ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka ɗaga murya da shi aka yanka shi amma ga wani Allah. Wato abin nan ko da an ce bismillahi, amma in akan gunki ne za a yanka, to ko da an ɓaci bismillah wannan abun haramun ne. Balle kuma a ɗaga sunan gunkin a kira sunan wani Allah a yanka shi, nan ma haramun ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma
Har yankan Kirsimeti.
Na'am.
Yankan Kirsimeti.
A yankan Kirsimeti ai ba akan gunki ake yi ba, kamar yankan ka ne na sallan idi da kake yi, ko ka yanka layya kai sallah, ko kuma idi ya zo kamar sallan idil fitrin nan da za a yi nan gaba, ku ta yanke yanke. Wannan ai idi ne, su ma idi suke yi, Allah bai haranta shi ba. Ai ma'anan gunki ake magana, wannan ko ba kan gunki suke yi ba.
Suna yi ne domin idi. Idi na?
Su ma nasu idin kenan.
Su ma nasu idin kenan. Su ma idi suke yi. Haka ga na kuma waɗansu suna idi na maulidin annabi.
Eh, haka.
Yau wato su ma Kirista suna yi na maulidin haihuwan Annabi Isa. Don haka wannan bukukuwa ne da kuka saba ku yi. Allah bai haramta a ci naman su ba wa'annan. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma uhilla bihi li ghairillah. Allah ya ce faman yadurra, duk wanda ya buƙatu wato daga cikin waɗannan abubuwa mushen nan da aka haranta, faman yadurra ghaira bagin, amma ba azzalumi ba, zai yi tafiya na zalunci ko na fashi da makamai ko na ƙwace ko na dai cin zalin wani abu ko dai abin da Allah ya hana a yi zai je ya yi, wato wala adin, ba kuma mai ƙetare iyaka ba, wanda zai je ta'addanci a wani gu ko kuma ya ƙetare iyaka, wato ba abin da Allah umarni a yi ba shi zai je ya yi. Wannan nau'i guda biyu shi kaɗai aka togar, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In ba wannan nau'i guda biyu ba, to mutum idan ya buƙaci yunwa ta same shi, to babu abinci, ya je ya ci wannan mushe da Allah ya haramta. Nan mushen Allah ya haramta shi. Dama Allah shine mai halattawa, shine mai haramtawa. To duk faman iḍṭurra, wani gu ya ce fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Wanda ya buƙatu yunwa ta kama shi ba abinci, ba mai tafiya ya karkata zuwa ga aikin laifi ba, aikin sabo ba, to ya je ya ci wannan mushe domin kar ya mutu. Don haka Allah ce faman iḍṭurra ghaira bagin wala adin, ba mai zalunci ba, ba mai ƙetare iyaka da je ya ta'addanci ba, to wannan ya ji mutane su je su ci in sun shiga wannan matsatsi, in ji Allah. Fa inna Allah, lalle Allah, gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jinƙayi. Dama Allah ne ya haramta mushen, wato kuma da kuka shiga wannan tsanani, don Allah ya kare muku rayukanku, sai ya ce to tunda ba abinci ya halatta ku ci wannan mushen. Don haka ya nuna halattawa sai Allah, kuma haramtawa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Ya ce a farkon ayarka, innal ladina, lalle waɗanda, yaktumuna, suke ɓoye, ma anzalna, abunda mu Allah muka saukar, minal kitabi, na littafi, ma anzalallahu, abunda Allah ya saukar, minal kitabi, na littafi, Alqur'ani ne, ko ya shafi masu Attaura, ko ya shafi masu Injila, wa'annan littattafai duka Allah ya saukar da su. To tun daga zamanin waɗancan littattafai har zuwa wannan littafin Alqur'ani, duk waɗanda suke yaktumuna, suke ɓoye ma anzalallahu, abunda Allah ya saukar, minal kitabi, na littafin da Allah ya saukar, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suna canzar da shi da ɗan abun duniya ɗan kaɗan. Mutum ne ga gaskiya abin da Allah ya faɗa, ya ga in ya faɗi wannan gaskiya mutanensa za su watse, wanda suke taimaka masa za su daina, don haka sai ya ɓoye wannan gaskiya, ya faɗa musu abin da ransu yake so. To da shi Allah yake, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yashtaruna bihi, yana canzar da shi, samanan, don abun duniya, kalilan, ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim. To irin waɗannan masu ɓoye abun da Allah ya saukar na gaskiya, suka ɓoye don abun duniya, to duk abin da suka samu, ma ya'kuluna, babu abin da suke ci a cikin cukkunansu, illan nara, sai dai wuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Dama wannan nau'i guda biyu su ne Allah ya ce suna cin wuta tun daga nan duniya. Kai a ganinka sun yi abinci sun dafa, suna ɗiba da hannu suna kaiwa baki suna ci, kana kallon abincin ne, amma Allah ya ce wuta suke bi. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu, ita ce abincinsu wanda za su dafa abinci da shi su ci. To Allah ya ce waɗannan abin da suke ci a cikunansu shine wuta, kuma ran kiyama za a sa su a wutan sa'ira. Sai kuma waɗannan, innal ladina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna Bihi thamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nara, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yukallimuhum Allah, kuma in an tsaye da kiyama Allah ba zai magana da su ba, su an manta da su kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yanzuru ilaihim yau, eh?
يوم القيامة ولا يزكيهم.
Wala yawmal qiyamati, Allah ba zai magana da su ranar kiyama ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, ya tsamar da su daga wuta don ya sa su aljanna, duka Allah ba zai musu ba, inji Allah. Wala yuzakkihim walahum azabun alimu, suna da azaba mai raɗaɗi mai ciwon gaske in kiyama ta tsaya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Innal ladhina, lalle waɗanda yaktumuna ko? Ulaika alladhina ishtarawul dalalata bil huda, waɗancan waɗanda Allah ya siffansa yanzu ya gama bayanin su, masu ɓoye gaskiya don abin duniya ɗan ƙanƙani. Allah ya ce ula'ika, waɗancan, alladhina ishtarawul dalalata bil huda, su ne waɗanda suka zaɓi wato ɓata a madadin shiriya. Ga ɓata ga shiriya, sai suka zaɓan ma kansu ɓata, a cikin wannan ɓata za su rayu, a cikin wannan ɓata za su tafi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal azaba bil magfirati, kuma suka zaɓi azaba a madadin gafara, a madadin rahama, suka zaɓi wuta a madadin aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sun ummace su tafi a haka ranar kiyama in ya so a sa su a wannan wutan, suka zaɓi haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal azaba bil magfira, Allah ya ce fa ma asbarahum ala nari, su wa'annan me ya kai mamakin haƙurinsu akan wuta? Sun jure kenan, sun yi fito na fito gaba da gaba, sun yadda su wannan abun in an je kiyama in ya so a sa su a wutan, sun aminta da haka, in ji Allah. Shine fa ma asbarahum ala nari, me ya kai mamakin haƙurinsu a cikin wuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ma asbarahum min ala nari, zalika mi bi anna Allah, abin da yasa Allah zai musu wannan, bi anna Allah, saboda lalle Allah nazzala alkitaba bil haqqi, Allah ya saukar da wannan littafin alqur'ani bil haqqi, da gaskiya.
بأن الله
Komai kuka ji ya gaya muku gaskiya ne. Ya hana a ɓoye, ya hana a ci dukiyar marayu, sun ɓoye, sun ki bayyanawa, sun ci dukiyar marayu. Don haka wannan gaskiya ta tabbata a kansu, ranar kiyama za a sa su a cikin wannan walakanci, in ji Allah. Zalika, abin da yasa Allah ya musu haka, bi anna Allah, lalle Allah nazzala alkitaba bil haqqi, ya saukar da wannan littafin alqur'ani da gaskiya. Komai ya faɗa muku gaskiya ne. In ya ce ku bar abu kaza, ku bar shi. In ya ce ku yi, ku yi. Wannan gaskiya ne. Wa innal ladina ikhtalafu fil kitabi, lalle waɗanda suke sassaɓawa a cikin wannan littafi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wasu sun yadda sun yi imani suna aiki da shi, wasu kuma sun ƙi, suna masa izgili, sun yi tawaye da shi, in ji Allah. Waɗanda duk suke sassaɓawa suka ƙi shi, lafi shiqaqin, suna cikin tsagewa, ba'idin, wanda yake mai nisa, wanda ba za su dawo ba har abada, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Na'am.
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة.
Walmufuna.
والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Na'am.
أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wa'azi a cikin wannan sura inda muka kawo yanzu. To sai ya nuna mana wannan dokoki da za mu bi, wannan addini da za mu yi, kamar ya kawo su condition ya shimfiɗa musu, wato waɗanda suke kamar wato su zama wato sharaɗin karɓan addinin namu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum. Akwai wata ƙira'an da ta ce laisal birru, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce laisal birra, wato da ba bin Allah ba ne, ba ɗa'a ba ne, ba kuma shi ne zai nuna za ka samu abin da ake yi wa masu bin Allah sau da ƙafa ba, shi ne aljanna. An tuwallu wujuhakum, fiskantar da fiskokinku, qibalal mashariqi wal magharibi, ku fiskanci gabar ku yi sallah, ko kuma ku fiskanci yamma mafaɗanta ku yi sallah, gwargwadon yadda Kaba take tsakaninku. Idan Kaba tana gabar da ku, gabar za ku kalla. Idan Kaba tana yamma da ku, yamma za ku kalla, gwargwadon yadda Kaba take. To kallace kallace wannan, ku kallaci Kaba ku yi sallah ku fita, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba shi ne da'a ma Allah gaba ɗaya ba, ba shi ne zai nuna za a ba ku abin da ake baiwa masu tsoron Allah in kiyama ta tsaya ba, shine aljanna. An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal magharibi walakin albirra, sai dai abin da ake nufi wato da albirra, bin Allah, yi wa Allah da'a, sannan kuma karɓan aiki, sannan a saka muku wato da ayyukanku da kuka yi da aljanna in kiyama ta yi. Man amana billahi, farko tauhidi kunna, mutum ya yi imani da Allah. Wanda ya yi imani da Allah, to wannan sallarsa tana karɓuwa. Idan baka yi imani da Allah ba, baka yadda da Allah ba, ko da ka yi sallah a cikin mutane, wannan sallan ba ta da amfani. Kaga wannan sharaɗi ne na karɓan sallan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Man amana billahi wal yawmil akhir, yayi imani da Allah kuma sannan yayi imani da ranar ƙarshe, ya yadda za a mutu, ƙasa ta cinye mutane, Allah ya dawo da rayuka ranar kiyama, Allah ya yi hukunci, wato ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta, sannan ya yadda da haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal yawmil akhir wal mala'ikati, ya yadda da mala'ikun Allah, cewa lallai halittu ne daga cikin halittun Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne ya halicce su, wato su halittu ne daga cikin halittun Allah. Ya yadda akwai mala'ikun Allah, sannan yana daga cikin imanin karɓan sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya yi sallah bai yadda da imani da mala'iku ba, to ya bar sallansa ma, kare sha wahalan banza, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum yana sallah bai yadda da tashin kiyama ba, ya ma bar wahalan banza, wahalan banza ne sallansa, ya ma bari, Allah ba zai karɓa ba. Idan mutum yana sallah bai yadda da Allah ba, bai imani da Allah ba, shi ma ya bar wannan sallarsa, wahalan banza ne, Allah ba zai karɓa ba. Dole ne sai ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar kiyama, ka yi imani da mala'iku, in ji Allah, wal mala'ikati wal kitabi. Sannan kuma mutum ya tabbata ya yi imani da kaf wani littafi a duniya wanda Allah ya saukar da shi, irin Attaura, irin Linjila, irin wato Zabura, irin Sufi Ibrahim, waɗanda Allah ya aiko mana. Sannan kuma ya ce ya ba wa ma'utiyan nabiyuna, da ma littattafan da Allah ya ba annabawa wanda bai faɗa mana ba, duka mu yadda mu yi imani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ce ayan farko da na kawo, ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu. Bayan imani da Allah da manzon Allah da Alqur'ani, sannan yayi imani da littattafan da duk Allah ya saukar min qablu, ay min qabli inzalil Qur'ani, kafin saukar da Alqur'ani. Su ne wa'ancan littattafai da na ambata, in ji Allah. To shine Allah ya ce wal kitabi, yayi imani da dukkan littattafan da Allah ya saukar. Alif da lam na alkitabu ɗin nan listigraqi kulli kitabin almunazzili min Allah, yine ya shigar da duk kowane littafi wanda yake sauƙaƙe daga Allah, inji Allah subhanahu wataala. Wal kitabi wan nabiyina, yayi imani da kaf din annabawan Allah dukkansu, ya yadda da su. Idan ya yi imani da saura, ya ƙi imani da guda ɗaya tal, nan ma Allah ba zai karɓi sallansa ba, imaninsa ya warware, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi, sannan ya ba da dukiyansa Ala hubbihi, a bisa yana son dukiyar, ya cire zakka wacce Allah ya umurce shi, ya yi sadakoki na yau da kullum kamar yadda Allah ya umurce shi, ya kyautata da wannan dukiya tasa. Idan mutum yana yin sallah ya ƙi yin zakka wacce Allah ya umurce shi nan, shi ma wahalan banza yake, ko ya yi sallan Allah ba zai karɓa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atal mala ala hubbihi, ya ba zawil qurba, ma'abuta kusacinsa wanda suke ƙarƙashinsa, ya amma abokan haifuwansa, wato yayu da ƙanne, ko ɓangaren ƴan uwan uba ko ɓangaren ƴan uwan wato uwa, wa'annan duk mutum ya kyautata musu a cikin dukiyarsa da Allah ya bashi, Allah ya umurce shi da wannan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Zawil qurba wal yatama, sannan ya kyautata wa marayu a cikin dukiyar da Allah ya bashi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal masakin, ya kyautata wa miskine waɗanda ba su da shi, kullum sai sun fita su je su samu, to haka su taimaka musu a cikin wannan dukiyoyi nasu, inji Allah. Wal masakin ko wa bani sabili, sannan ya kyautata ma wato ɗan tafarki wanda yake tafiya guzurinsa ya ƙare ko sata aka masa, ko da shi mai kuɗi ne a garinsu, amma a nan dai yanzu dai guzurinsa ya ƙare ko an masa fashi an ƙwace masa kuɗi bai da komi, to wannan ku taimaka masa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin dukiya. Wannan mutumin duk da ake masa magana a nan ya yi wannan ayyuka, in ji Allah, da dukiyansa subhanahu wa ta'ala, haka ya faɗa. Mene wace wa bani sabili ko wasa'ilina, ya kuma taimaka wa masu bara waɗanda za su zo su ce a taimaka mana domin Allah, ko wanda za su zo su ce Allah wahidun, Allah ina kira zuwa ga Allah makaɗaici, ku taimaka mini abun da zan ci, ko kuma masu zuwa su ce a taimaka mana fi sabilillahi domin Allah, masu bara mabukata. Allah ya ce sai an taimaka musu a cikin wannan imani da ake yi, sai a taimaka ma waɗannan mutane nau'i guda biyu, in ji Allah, wasa'ilina wa firriqabi, sannan ya taimaka wa bayi, wato bayi waɗanda aka kama su wato a wajen yaƙi, yanzu ga sunan an ɗora musu garimi na masu bashi kenan. Garimi na ko wa firriqabi ne, wa firriqabin da yake nan, wato bayi waɗanda aka kamo a wajen yaƙi kuma an ce su biya kuɗi kaza su fanshi kansu, to maza ku ɗauki kuɗinku cikin sadakokinku, cikin zakkanku, ku ba waɗannan bayi su je su ba masu gidajensu, wato su fanshi kansu su koma ƴaƴa masu ƴanci, ba bayi ƙarƙashin mutane ba. Dama in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khairan wa atuhum min malillahi alladhi atakum. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, duk bayin da aka kamo su suna ƙarƙashin bauta kuma suka nemi a rubuta musu fansa su zo su biya bautan nan su koma ƴaƴa intattu, in ji Allah. Allah ce ku masu gidajen fakatibuhum, rubuta musu cewa kowa ya kawo kaza ya zama ɗa'in cece. In alimtum fihim khairan, idan kun san akwai alheri tare da su, mutanen ƙwarai ne, masu bin Allah, masu da'a ma Allah, ba kangararrun Allah ba ne, to ku rubuta musu fansa su koma su ci gaba da bauta wa Allahnsu subhanahu wa ta'ala. In alimtum fihim khairan, kuma daga fansan da aka rubuta musu, ku masu dukiya, wa atuhum, ku ba su min malillahi, daga dukiyar Allah nan, domin Allah ma da ya baku dukiyar sai ce dukiyarsa ce. Don haka ku cire ku taimaki bayin nan su biya wannan fansa don su inci kansu su koma ƴaƴa, in ji Allah. To su ne Allah yake cewa wal gharimina, haka nan bayi waɗanda suke ƙarƙashin bauta, ku ɗauki wannan sadakoki nasu ku taimaka musu da shi. Wannan fa ana faɗan shimfiɗan yadda sallah za ta zauna kuma ta karɓu ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sabilillahi,
Wa aqama salata.
Ba wa fi sabilillahi ko?
Babu.
An wuce ta.
An wuce ta ko? To ban fassara ta ba, ban ji ta a bakina ba.
Ba ta nan ɗin da.
Yawa ba ta da ko? To shikenan an huta, ni ma na huta. Wal gharimina wa aqama, ba akwai ghariminan dai ko?
Wa aqama salata. Babu, wa fi riqabi ne.
Wa fir riqabi ko dama babu wal gharimina ko? To sai an koma tauba kenan, inna masadaqatu, can za a samu al gharimina din. Shine na kawo da su a nan kenan, suna cikin suratul tauba, ɗan uwa musulmi. Don haka sai ya ce menene?
Wa aqama salata.
Wa aqama salata. Jama'a kun ji shimfiɗa fa tukunna. Wannan shimfiɗar dole sai an bi ta tukunna sallan nan ta samu gindin zama. Sannan Allah ce wannan mutum wa aqama salata, ya tsaye da sallah.
Wa atar zakata ko? Ya ba da zakka, dukiyarsa ya cire ya ba da, sannan sallah ta yi daidai, sallah ta karɓu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma su zama wal mufuna bi ahdihim, su zama masu cika alƙawaransu idza ahadu, idan sun ɗaura alƙawari. Kana sallah ka ƙulla alƙawari kuma kana saba shi da ganga, kai ma sallan ka ta yi rawa, Allah ba zai karɓi sallan nan taka ba. Lalle su zama wal mufuna, masu cika alƙawari, idza aha bi adihim, da alƙawaransu, idza ahadu, idan sun ƙulla alƙawari. Alƙawarin nan ko da waye suka kulla, su tabbata sun cika shi, domin suna son sallar su nan ta karɓu ne, inji Allah subhanahu wata'ala. Wasabirina, su zama masu haƙuri, fil ba'asa'i, a wajen yaƙi na ɗaukan takobi ne ko kuma wani tsanance-tsanance suka shigo muku, waddarra'i, wato sannan da cututtuka daban-daban, su zama masu haƙuri, su miƙa wa Allah. Idan yaƙi ne su yi haƙuri, su dangana ga Allah, su je su taimaki manzon Allah a yaƙi addinin musulunci ya tabbata. Idan cututtuka ne irin wannan, kamar yadda aka shiga yanzu ana tallan corona ko a ina a duniya, to su zama dai masu haƙuri kowace irin cututtuka ne suka zo suka same su, waddarra'i, wato sannan su yi haƙuri, wahinal ba'as, da lokacin yaƙi kuma, in ji Allah. Ba'asa'i ya shafi yaƙi, sannan kuma ba'asa'i ya shafi tsanance-tsanance kowane iri ne, ko talauci ko dai wasu abubuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kuma waddarra'i, da cututtuka, wahinal ba'as, sannan kuma a lokacin yaƙi su jure, su yi haƙuri, su ɗaukaka addinin musulunci. Haka ake so su zama tukunna. Allah ya ce ula'ika allazina sadaqu, ai allazina sadaqu fi imanihim, waɗancan su ne waɗanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu. Wannan imani ya tabbata, yanzu suna da sun yi sallah, Allah zai karɓi sallar gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa hina ba ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. Kuma wayancan da Allah ya faɗa ɗin nan masu siffa mai kyan nan, humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah nan da Allah yake ba da labari. Sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Na.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Na.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة.
Na.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikumul qisasu. Duk ƙur'ani yana faɗa mana dokoki, ya faɗi wannan ya gama ya shiga mana wannan kuma ƴan uwa musulmi. Ya ce kutiba, an wajabta muku, furida am, na?
Ya ayyuhal
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaji yanzu aka ga masu imanin nan. To sai Allah ya ce kutiba alaikumul qisasu, Allah an wajabta muku qisasi. Aka kawo kutiba, ai wato fu'ila, wato ala sigatul wajhuli, haka aka kawo shi, an wajabta muku. Amma a tsananin al'amarin hakikani, ai mai wajabtawan shine Allah subhanahu wata'ala. Don haka Allah ne ya wajabta. Haka ce kutiba alaikumul qisasu, an wajabta muku, an farlanta muku alƙisasu, sakayya, fil qatala, a wajen kisa, inji Allah subhanahu wata'ala. Kashe-kashe da kuke yi, an sa muku dokan sakayya wanda za a yi kisasi, a zo a duba kisan nan wani iri ne, na ganganci ne ko kuma daban ne, inji Allah, ko kuma na kuskure ne. Duka Allah ya ɗora yadda za a hukunta wannan al'amari, inji Allah subhanahu wata'ala. Wannan kutiba kutiba suna nan a cikin Alƙur'ani, ko ita ce ta farko kuma mun baro ta a baya ne? Kutiba alaikum siyamu tana gaban mu ko?
Eh, tana.
To muna sa rai wannan kutiban ita ce ta farko kenan, inda ba dai na manta ba kam. Kutiba alaikumul qisasu, wato dama Allah ya ce rasulun minallahi yatalu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. A cikin littafin da annabi ke karanta mana Alqur'ani, kutubu, akwai dokoki iri-iri a cikinsa. Kutiba alaikumus siyamu, kutiba alaikumul qisasu, kutiba alaikumul qitalu, gashi nan dai, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kutiba alaikum, gashi nan dai, kutiba, kutiba, kutiba a cikin Alqur'ani, ai hukima, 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 inji Allah, dokoki iri-iri. Wannan ya ce wa masu imani kutiba alaikumul qisasu, An wajabta muku alqisasu, yin sakayya, fil qatala, a wajen kisa, inji Allah, akan waɗanda ake kashewa. Allah ya ce al hurru bil hurri, ɗa da ɗa, wal abdu bil abdi, bawa da bawa, wal untha bil untha, mace da mace. To a nan maluma sun yi ta bayanai iri-iri, suka ce ai a wannan aya ai alhurru bil hurri, ɗa in ya kashe ɗa ɗan uwansa ɗa a kashe shi wanda ba bawa ba. Wal abdu bil abdi, bawa in ya kashe bawa ɗan uwansa bawa a kashe shi. Wal untha bil untha, wato mace idan ta kashe yar uwarta mace a kashe ta. Wato suna gani idan bawa, wato ɗa ya kashe bawa ba za a kashe shi ba, ko ɗa ya kashe mace ba za a kashe shi ba. A'a, Allah gaba ɗaya yana cewa alhurru bil hurri, wannan doka da aka yi ɗa da ɗa, wal menene, wal abdu bil abdi, bawa da bawa, wal untha bil untha, mace da mace. Ma'ana wa'annan jinsuka duka an ɗora musu wannan kisasi idan sun hau wannan laifi. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Yanzu ba maganan al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha ba, rai a bakin rai, ba wannan rai ne da shi, mace nan rai ne da ita. To duk wanda ya zai cire shi da gangan kowane ne a kashe shi, shi ma magana ta ƙare. Annan nafsa bin nafsi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ashe kenan wato duk wanda ya kashe wani da gangan sai a kashe shi. Allah ya ce wa ya wajabta muku fil qatala al hurru bil hurri wal abdu bil unsa wal abdu wal unsa bil unsa wal abdu bil abdi wal untha bil untha.
والعبد بالعبد.
Saboda haka fa man ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yafe masa wani abu na daga dan uwansa, aka yafe masa wani abu, inji Allah subhanahu wa ta'ala, fattiba'un bil ma'rufi, to ya bi abun ta hanyar alheri, wa ada'un ilaihi, da miƙawa zuwa gare shi, bi ihsanin, da kyautatawa. Allah yakan kawo sauƙi duk da ya ce wanda ya kashe wani da gangan a kashe shi. To wanda ya kashe wani da gangan ɗin nan, idan wanda aka kashe ɗin yana da ‘ya'ya rutsu rutsu rutsu, babu mai riƙe su sai dai Allah. To idan an kashe wannan da ya kashe shi, abun ya zama zubar gado. Don haka Allah ya ba da sauƙi, kar a kashe shi, a masa rangwame, amma a yanka masa diya mai tsada ya biya waɗannan yara yadda za su rayu su kuma a bayan ƙasa su gudanar da harkokinsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yarda a yi wannan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan ba wa irin wannan ba, to don haka sai a kama mutum a kashe shi akan wancan rai da ya kashe. Allah ya ce ada'un ilaihi bi izan zalika, yin haka din takhafifun, sauƙaƙawa ne, min rabbikum, daga Ubangijinku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sauƙi sai Allah, tsanantawa sai Allah. Shi ya kawo wannan hukunci, sannan kuma ya kawo sauƙi domin waccan zuriyar ita kuma ta rayu, ‘yan uwa musulmi. Zalika takhafifun min rabbikum wa rahama, sannan ya sauƙaƙawa ne daga Ubangijinku, wa rahamatun, da kuma rahamar Allah. Shi ma wannan mutumin ya tsira, sai ya je ya yi ta istighfari, ya kafara, ya istighfari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya biya diyan nan, haka yaran nan sai su rayu, in ji Allah. Wannan din takhafifun, sauƙaƙawa ne, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa rahama, da rahamar Allah. Famani ita da ba'ada zalika, to fa wanda ya ƙetare iyaka ba'ada zalika hukumi kenan, bayan wancan hukunci an zartar da wannan ɗin, to kuma sai wani ya ƙetare iyaka ya je ya kashe wancan kuma, to falahu azabun alimun, yana da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda an sulhunta abun nan, an yadda ga yadda za a yi, to sai a yi kuma daga baya kar wani ya ƙetare iyaka ya ci zaluncin wani kuma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
walakum fil qisasi hayatun, ya ku musulmi, a cikin kisasin nan, sakayyan nan da Allah wajabta muku, hayatun, akwai rayuwa. Ina rayuwan take? An ce wanda ya kashe wani da gangan, maza a kama shi a kashe shi. To shi kuma gashi ya kashe wani, shi ko bai son a kashe shi. Kaji sha'anin ɗan adam kenan. Ashe in za ku tunanin in kun kashe wani za a kashe ku, ba za ku kashe wani ba don ranku ya tsira. Kun ga rayuwa za ta yi ta tafiya kenan, ƴan uwa musulmi.
Amma aka bar abu sakaka haka, kowa ya kashe ɗan uwansa babu hukunci, to shikenan ta'addancin nan sai ya yaɗu, ya yi ta yawa kamar yadda ake yi a yanzu, ɗan uwa musulmi. Ashe walakum fil qisasi hayatun, a cikin sakayyan nan na ramuwan kisan nan, hayatun, akwai rayuwa gare ku, za ku ta tafiyar da rayuwanku babu mai kashe wani, inji Allah. Ya ulil albab, ya ku masu hankali, la'allakum tattaquna. Allah ya shimfiɗa wannan dokoki likai tattaku azaballahi, don ku kiyayi kanku, ku kare kanku daga azabar Allah, ku ji tsoron Allah, kar ku yi ta'addanci. Sai ya ce,
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين.
Na.
إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف.
Na.
حقا على المتقين.
Mala Allah ya sake ce mana kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu, wato Allah kuma an wajabta muku idza hadara ahadakumul mautu, idan ɗayanku mutuwa ta halarci ɗayanku zai mutu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato magagin mutuwa ya same shi, koko ya fahimci wannan ciwo da yake jikinsa, ciwon nan da wuya ya tashi, duka wannan magagi ne irin na mutuwa. Don haka an wajabta muku. Menene na'ibul fa'il ya ce? Nil wasiyatu, an wajabta muku wasiya ne idan mutuwa ta halarci ɗaya daga cikin ku, alwasiyatu, ta sai wasiya lil walidaini, ga uwa da uba. Ma'anan wasiya, ya ce a cikin dukiyansa a cire kaza da kaza a baiwa iyayensa, mahaifi da mahaifiya. Ya cire wannan wasiya sai a ba su, in ji Allah. Wal aqrabina, makusantansa, abokan haihuwansa, yayu ko kanne. In kaga yana da 'ya'ya, su ko gado ba sa samu, sai dai a ba su sadaka. To shikenan, mai mamacin nan idan ya samu dama ya yi wasiya, ya ce yayunsa da kannensa nan a ɗebi abu kaza a cikin dukiyarsa a ba su, in ji shi, shi mai kuɗin nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aqrabina, ya ce haƙƙan ko haƙƙan, dole, Bil ma'arufi, yadda shari'a ta tsara.
Bil ma'ruf.
Wato yayi wasiyan, wato waɗanda aka bar musu wasiya su gudanar da abun yadda shari'a ta tsara, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan akwai gyara a ciki, kamar yadda shari'a ta yadda a gyara, kamar yadda ayar za ta faɗa mana a nan gaba, to wannan waɗanda aka bar musu wasiya sai su yi gyara don kada a tada fitina a cikin wannan wasiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce haƙƙan ko dole ne kuma alal muttaqina, akan masu tsoron Allah. To jama'a, Allah ya ce dole ne. Sai aka ce ai su iyaye wato wasiyansu ya faɗi, an kawo hadisi an ce la wasiyata lil warisi. Sannan kuma ayar gado da aka kawo an sa iyaye a cikin gado, don haka ba za a musu wasiya ba. A'a, shi gado mamaci bai da hannu a kai. Dole ne kawai in ya mutu akwai masu dukiyar nan, dama suna jiran ya mutu su gaje shi. Kuma gadon nan ba shi ya raba ba, Allah ne ya ce in ya mutu dukiyar a kasa ta kaza kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza, ba mai dukiyar ne ya raba ba. Kuma sannan idan an raba an ba masu gado gadonsu, shi bai da lada ko sallake. Abun da yake raye da dukiyar shine nasa, shi zai samu a kiyama. Idan masu gadon nan suka yi aikin alheri da dukiyar nan, to shi ba za a san masa ba, su za a baiwa, domin dukiya ta koma halal malal ɗinsu. Idan kuma suka yi aikin laifi daga cikin wannan dukiya, sannan ko ba za a bashi ba, ba za a rubuta masa laifi ba. Yadda ba za a bashi lada da aikin lada da suka yi ba, sannan ba za a rubuta masa laifi da laifin da suka yi ba, to haka su kuma idan ba za a bashi laifi ba, za a bashi lada ba a dukiya.
Idan ba su biya mai bashi.
Eh?
Idan ba su biya mai bashi ba, shine mai laifi ko su?
A'a, maganan bashi zai zo a cikin ayan gado, bashi yake. Ai mai gado bai da gado sai abun in ya samu abun da zai yi gado. Idan ma kaf dukiyan mahaifinsu ana bin su bashinta, kafin ya mutu ma dukiyan bashi ne gaba ɗayanta za a ɗauka a biya bashi, ma'ana babansu ya mutu bai da abun da za a gada kenan. Wannan hukunci shi kuma haka yake. Ana maganan in taraka malan, in ya bar dukiya. Idan dukiyar gaba ɗaya bashi ya mamaye ta, ai bai bar komai ba kenan. Me za a gada? Babu abin da za a gada. Ana maganan wanda ya bar dukiya ba bashi cikinta, ko da da bashi cikinta ba zai cinye dukiyar ba, za a biya bashin ya rage.
Shine Allah ya ce wato min ba'di wasiyatin yusi biha aw daini, a biya masa bashi kuma a cire wasiya ma sai ta gabaci gado.
Adam, akwai waɗanda suke cewa ba su biya bashin ba.
A'a, to ai dole ne mai bashi zai zo ya yi, hukuma za ta ɗauka kuɗin ta biya, ai ba su ne da iko ba. Idan magada suka ce su ba za su biya, ana bin babansu bashi, ba za su ɗauki kuɗin gadon su biya ba, mai bashin ya tafi wajen hukuma a kai ƙaransu. Allah ya ce min ba'adi wasiyatin yusi biha aw daini, kafin a riba gado sai an cire wasiya ma, wannan sai an cire a dukiyan kafin a riba gado. Aw dainin, ko bashin da ake bin mai dukiya, wannan abu biyu sai an cire shi. Abin da ya rage nan shikenan sai a zo a riba gado, shine kawai ubansu ya mutu ya bari. Yan uwa musulmi, ai in dai bashi ya shiga to magana ya kare. In ya cinye dukiyar kenan ubansu ya mutu, su ba su da, bai mutu ya bar komi ba, ina maganan gado? Ɗauki dukiya a biya masu bashi kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan Allah ya ce haqqan alal muttaqina, dole ne akan masu tsoron Allah. Don haka wasiya ma iyaye, ayan gado bata kada shi ba. Wasiyan iyaye, hadisin da aka ce an samu la wasiyata lil warisi, bai kada wasiyan iyaye ba. Yanzu ana so kafin ka mutu da kanka, ba na gado, gado ba kai ka ba su ba, Allah ne ya ba su, baka da hannu akan wannan. Yanzu ana so kafin ka mutu ga gamu da Allah nan, mi kai wa iyayenka? Qur'ani ya hore ka dama ga abin da zaka musu. Yanzu mi ka musu? Sai ka ga mutuwan nan, ciwon nan ba za ka tashi ba, ka ce a ɗebi kaza, a ɗebi kaza a cikin dukiyarka a ba iyayenka mahaifanka. Ba ruwanka da maganan gadon su, ba kai ka ba su ba, Allah ne ya ba su wannan. Sai a cire. Yayunka ko kanne, in ka ce a ɗebi kaza a ba su, to sai a ɗebi kazan a ba su. Sannan in kana da bashi a cire bashi, to abin da suka samu shi za su gada, su magada, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kaji yadda Allah ya riba abubuwa, ya ce haƙƙan alal muttaqina, amma fa man baddalahu fa Nasrullah.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه.
Na'am.
إن الله سميع عليم.
To shi mai mutuwa dai ya kuma bar dukiya kuma ya bar wasiya, a yi kaza da dukiyansa, a yi kaza da dukiyansa. To sai Allah ce fa man baddalahu, wanda duk ya canza wannan wasiya ba da ma sami'ahu, bayan haƙiƙa ya ji wasiyan daga shi mai wasiya ɗin, ya gaya masa in ka je ka ce dukiyata a cire kaza, a cire kaza, a yi kaza da ita. Bayan ya ji, to sai ya canza. Shine fa man baddalahu ba'da ma sami'ahu, to fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna. To lalle laifin canza wannan wasiya aka gurbata shi ba yanda Allah ya faɗa ba, ya tabbata ala alladhina yubaddilunahu, akan wanda suke canza wannan wasiya ɗin. Shi mai wasiya dai yayi wasiyansa ya tafi, to duk wanda ya canza wasiyan nan to zai ɗanɗana kudansa in kiyama ta sai Allah ya ce shine mai laifi, shi za a kama ranar kiyama. Fa inna ma ismuhu alladhina yubaddiluna, ya ce inna Allah ko sami'un, lalle Allah mai jin abin da ake faɗa ne, alimun ko masani da halayen bayansa, sun yi wasiyan daidai ko ba su isar da ita daidai ba, Allah ya sani. Sai ya ce mu je ja mana aya.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Man khafa, wanda duk ya ji tsoro, shi wannan da aka masa wannan wasiya ya ji tsoro, min musin, daga wanda ya yi wasiyan ko daga wanda aka musu wasiyan nan, ya ji tsoron fitina za ta tashi. Misali, mai mutuwan da ya zo mutuwa sai ya ce a ɗebi 200,000, yana da yayu da ƙanne, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, amma da ya zo wasiyan sai ya ambaci biyu daga ciki, a ɗebi dukiyata cikin 200,000 a ba wane da wane, bai ambaci sauran ba, kuma sauran suna nan a raye, kuma ƴan uwansa ne daidai suke da wa'annan. To yanzu kai da aka bar maka wasiya, za ka zo ka cire 200,000 ka ba wa'annan biyun ka ba sauran?
Da rikici.
Ka je ka ce ɗan uwansu ya ce a cire dukiyansa a ba da wane da wane 200,000, sauran suna zaune a wurin suna ji. A kaga fitina za ta tashi.
Ko dai su ce kai ne maƙiyinsu, ba ka son su. Yaya za a yi waninsu ya cire kuɗi irin wannan ya ce a ba wani da wani, mu bai kira, bai faɗa ba. Kaga akwai fitina. To sai Allah ya ce wanda ya ji tsoron haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, fa aslaha, sai yayi maslaha, yayi gyara a cikin wannan wasiya, to fala isma alaihi, babu laifi a gare shi. Misali 200,000 nan, idan suna da ɗan dama ba zai ishe su ba, idan ya bar kuɗin sosai, to kana iya ka ƙara 200,000 kai wanda aka aiko wasiya.
A cikin na magadan.
A cikin na magadan, ai ya bar dukiyan, sai ka sake ɗauko 200, maimakon mai wasiya 200 ya ce maka, sai ka ce 400 ya ce a cire, a tara ‘yan uwansa a riba masa, a riba musu daidai wa daida. Allah ya ce in kai haka baka da laifi, don ka kwantar da wata mummunan fitina wanda ba za ta kwanta ba har kiyama ta tsaya.
To misali a ce kamar su huɗu ne.
Duka dai an maka misali, ga ‘yan uwan nan, sai ambaci biyu kuru, sai ka ƙara kuɗin gwargwadon yadda ka ga za su ɗan samu, ko 100,000 ka ƙara ko 200,000, don ka shigar da waɗancan da mutumin nan bai ambaci sunayensu ba. Kai Allah ya yarda ka shigar da sunansu don fitina ta kwanta, ya zama babu wata fitina. Kowa ya tafi yana murna, wanin su ai ya bar musu wasiya, ga abun da aka ba su, in ji Allah subhanahu wata'ala. To wannan abun ya yi daidai. Allah ne da kansa mai rubuta laifi ya ce to wannan mutumin in yi haka, fa aslaha, yayi wannan gyara, fala isma alaihi, babu laifi a gare shi.
Idan ba ƙara wai ba, na waɗanda 200n ya sa ya raba gaba ɗaya.
Eh.
Bai ƙara a cikin na magadan ba, nan ma yayi?
Yayi.
Na'am.
Idan ya ga zai ishe su.
Eh.
Amma in kuɗin yana da yawa, to yana da kyau ka ƙaro wani abu don ya wadata da wa'yancan gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya dai wannan gyara, to fala isma alaihi, babu laifi a gare shi. Dama Allah shine mai rubuta laifi, to ya ce wannan mutumin bai da laifi, ai magana ta ƙare. Inna Allah, ya ce lallai Allah gafurun ko mai gafara ne, rahimun mai jinƙai, ya gafarta wa wannan mutumin. Don haka bai da laifi har wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan yi wannan gyara. Don haka shi ƴan uwa musulmi, kun ji yadda wasiya take. Wasiya uwa da uba da al'aqrabi na Allah ya ce ka musu. Ita wasiya wato ana so a yi ta, wato wani abu ne gashi kana gab da barin duniya zaka koma ga Allah, ashe wani gibi ne Allah ke so ka cika shi. Don ita wasiya kana yinta, wato ta tafi wajen mizanin ka, ƴan uwa musulmi, kafin ka bar duniya. Shine kuma aikinka na ƙarshe, ka ƙare da aikin alheri, ‘yan uwa musulmi, kuma kai da kanka ne ka cire kuɗin naka ka ba da, za su amfane ka in kiyama ta yi, ka yi ajiya ya tafi mizaninka. Don haka ashe kenan maganan iyaye ba a musu wasiya, wannan bata taso ba. Allah yana magana kafin ka mutu me ka musu bisa ga umarnin Allah. Duk mai gado ba mai kuɗi ne ya ba su gado ba. Allah ne subhanahu wata'ala ya ce a ba su. Shi mai kuɗi, ko da mai mamacin nan kafin ya mutu ya ce gadon da za a raba bai yadda ba ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ba ko ɗaya daga cikin magadansa ba, shi ne ya tafi lahiran za a raba a bashi, bai da hannu a kai. Kuma da ya mutu ba dukiyansa ba ne, kawai ga masu ita, har ma suna ce a ba su haƙƙinsu. Shi kan maganarsa ta ƙare. Abin da ya yi nan dai shi yasa ake so in dai kana da hali, kana da kuɗi, kuma ka zo ƙarshe za ka koma ga Allah, to lalle ka yi wannan wasiya. Ita ma kanta ba kowa Allah yake ba dama ya yi ba, sai wanda Allah ya yarda da shi ya yi wannan wasiya, ‘yan uwa musulmi. To haka Allah ya gafarta mana abin da muka faɗa da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana abin da muka samu dace wajen Allah muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka dai wannan ƙasa ta mu Najeriya da sauran maƙotan ƙasashenmu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Kame-kame da yanke-yanke da ake ta yi a waɗannan wurare, Allah muna roƙonka ka yaye, Allah ka kawo mana aminci, ka cire mana wannan tsoro. Allah wannan rashi da matsatsi da ake ciki, da rashin walwalan aiki da rashin walwalan kasuwanci, Allah ka ɗage shi, ka kawo mana walwala da wadatan arziki ya Ubangijinmu.
Allah muna roƙonka wannan ciwo da yake bazuwa a duniya, Allah muna roƙonka ka kare shi a wannan ƙasa tamu Najeriya, ka kare shi a jihohinmu, ka kare shi a ƙasashenmu na Afirka, kuma ka kare shi a duniyan gaba ɗaya. Allah ka yaye shi, Allah ka donkofe shi, ka hana shi yaɗuwa. Allah muna roƙonka wanda suka kamu Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙara ba mu kariya albarka alƙur'ani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. Habibu.